Amarya da ni, Sadiya Haruna da ni Teemah Makamashi, ba za ku gane ba, har kai mai tambayan ba za ku taɓa ganewa ba sai abin da kuka gani. Wannan dai bikin da aka gani, wannan shirin da aka gani mun yi a wannan biki ya zama izina ga kowa, don mun sa mutane da yawa kuka. Sannan kuma duk masu yi su yi nadama, duk abin da suka yi za su ce ai a Teemah Makamashi da Sadiya su ma ƙarshen gaba dai gashi nan sun zo sun shirya.
Ni a matsayina na tsoho ne
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa wanda
Hajiya Fatima Makamashi, kuma ban sani ba ko wataƙila za mu ce uwar amarya mai zuwa a late coma ko kuma me za mu kira ki.
Da duk abin da kuka kira ni daidai ne.
To, babban abin da yake ɗaukar hankali a jiya zuwa yau shine batun bikin tsohuwar aminiyarki, wanda a yanzu za mu so ki mana fashin baki, wai menene abin da ya faru aka ga kin yi wani shigar burtu?
To ai magana ce na ji ba ta da daɗi, tsohuwar aminiyata, magana ake ta aminiyata har gobe har duniya ta naɗe.
Eh, ai a baya an gan ku a rana.
Ai zama na amana kenan, dole ne zo mu zauna zo mu saɓa.
Yanzu me ya faru a jiya?
Gaskiya abin da ya faru kuma abin da ya burge ni a duniyan nan, auren Sayyada Sadiya Haruna da G-Fresh Alamin, bikin nan Allah ne ya nuna mana cewa already ya riga ya ƙulla shi tun daga sama, shaidu yake jira, kuma Allah ya sa musu albarka a bikinsu. Kuma wannan bikin ya cancanci dama a ganni saboda ni ce komai, amarya tawa ce, ango nawa ne. Idan ku na ja baya ai ban cika Teemah Makamashi dodon 'yan iska ba ko?
Wai wane siddabaru kika yi amfani da shi ganin cewa lokacin da ake ta shirye-shiryen wannan biki ba shi ɗore yake ba, kawai sai a faɗan ƙarshe?
Ai manya, idan manya suna abu ba sa faɗa. Manya idan za su yi sai dai su a gani a ƙasa. So mu mun yi amfani ne da girma da kuma isa da lokaci da kuma zuciya ɗaya, babu munafurci, sabida amaryan nan kaf Kano ni ta fara sani, kuma har gobe muna tare. Abin da ake ganin kamar ba ma shiri ba za a taɓa gane abun ba, sai ni sai ita sai Allah.
Wasu na cewa kamar wai kin zo kin ture wata ne a wajen da ake ganin kamar ita ce amara a karon farko.
To ai dama ba dan Allah aka zo aka yi abun ba. Duk abin da babu amana akwai zalunci a ciki, kuma Allah aka roƙe shi. Dan na san da ta tafi hajji ta roƙi Allah akan bikinta, Allah kuma ya karɓa, shi yasa haka ya faru. Sabida idan kana zaune da mutum zuciya ɗaya, duk wanda ya zo da wani abu na dan kwaɗayi, dan ya ƙaru ko ya ci amana, to a nan Allah zai nuna masa shi Allah ne.
Wai menene ya faru? Misali an gayyace ki bikin ne ko kuma ke ce kika ga cewa ya kamata ki je ki shiga, ba za ki bari a yi babu ki ba ko koya?
A baya idan baka manta ba na ce maka amarya da ni, Sadiya Haruna da ni Teemah Makamashi, ba za ku gane ba, har kai mai tambayan ba za ku taɓa ganewa ba sai abin da kuka gani.
Lokacin da kuka samu saɓani a baya, menene ya faru? Shin wasu ne suka fi ƙarfin kanku sai ga sai da a ganku a ranar ko koya?
Ka san aka ce munafiki ko a ɗakin uwarka take za ta iya ture ka ta zauna. To Allah bai yadda ba. Dama kuma ni da Sadiya zo mu zauna zo mu saɓa, kuma zama ne na amana, ta sani na sani. Sannan wannan munafukai da suka shishigo, mu muna da rufin asiri alhamdulillahi, su kuma sun shigo mana ne don kwaɗayi da zalunci, tunda aka ce menene ƙuda a garin kwaɗayi ake mutuwa.
Kwaɗayi.
To yanzu wannan abu da ya faru, wasu sun kwanta ba lafiya suna asibiti, zuciya na kumbura. To kaga ai ba kyau irin wannan. An shirya abun, an shirya anko, a'a ni na yi komai, ni na yi waye, ni ce uwar amarya, ni ce 'yar ɗaki. Sai aka ga kuma ba a ga mutum ba. Kaga duk wannan Allah ne ya nuna musu cewa munafurci da kwaɗayi da cin amana ba shi da kyau.
Amma magana ake ta cewa fa ke ce kika musu hayaƙi.
Magana ake ta zaman amana da Sayyada da Teemah Makamashi. Wannan me Hausan nan suka ce kowa ya ga zabo da zanenta ya ganta. Babu wanda ya san Sadiya sai sai dalilin Tima, babu wanda ya san Tima sai dalilin Sadiya. To don haka dole duk wanda ya zo sai ya matsa.
Wani tabbaci zaki ba wa masoyanku cewa waɗancan kace-kace da aka yi ta yi a baya ya zo ƙarshe kenan, ba za a ƙara koma gidan jiya ba?
Su sa a ransu wannan kace-kace da aka yi, su sa shi kamar irin abu ne na fim, su gan shi, kaga dai fim ba gaskiya ba ne. To haka za su sa a ransu, kuma an dawo ana tare tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Amana ce guda ɗaya, don haka muna tare. Su ma kamata su yi koyi, masu faɗace-faɗacen nan su daina, ya kamata su yi koyi da iyayensu domin mu iyayensu ne a TikTok.
Me za ki faɗa wa masu yaɗa rigingimun da kuka yi a baya a yanzu?
To, dama Allah ma ana yi mishi laifi, muna roƙon shi kuma ya yafe mana, ya yafe mana. Wannan dai bikin da aka gaji, wannan shirin da aka gani mun yi a wannan biki ya zama izina ga kowa, don mun sa mutane da yawa kuka. Sannan kuma duk masu yi su yi nadama, duk abin da suka yi za su ce ai a Tima Makamashi da Sadiya su ma ƙarshen gaba dai gashi nan sun zo sun shirya. Don haka ina ba su shawara da su daina, su shirya, duniyan nan ba komai ba ne. Sannan kuma zaman amana ɗaya ne. Idan babu zaman amana a tarayya ba inda yake zuwa.
Waɗanda suke ta gunaguni da ƙananan maganganu a kai, shin za ki yafe musu?
Na yafe musu, har wanda na sani da wanda ban sani ba na yafe musu, sabida dole ne na san ba su san kan abin ba suke ta'adarwa. To rashin adalci ne wannan, amma na yafe musu, ita ma kuma Sayyada Sadiya ta yafe musu. Kawai fatan da nake a gare su, su taya mu da addu'a Allah ya shiga tsakaninmu da maƙiya da mahassada da masu haɗi da masu bibiyar ka don kwaɗayin abin duniya. Allah ya mana tsari da su. Sannan kuma su taya mu da addu'a, su taya su da addu'a Allah ya ba su zaman lafiya, abin da ake tunanin za a gani Allah ya kau da idon maƙiya akai, Allah ya zaunar su lafiya. Fata na kawai in zo suna, ni ma in zo suna in ce to Allah Ubangiji ya raya in ɗan goyi jikalle na, kaga ai na ci ribar rayuwa.
Amma ita uwar amarya da aka ce kin zo kin yi overtaking, me ta yi miki ne, me tsakaninku?
Ni ba abin da ta yi min, kawai dai ka san hassada. Idan mutum yana ci gaba za a yi ta mar hassada. Ni gaskiya ban san da ita ba, na manta da ita a rayuwa yanda a baya aka manta da ita. Wasu mabiyanta ma sun mutu, wasu sun tsufa, an manta da ita. Ta zo ta raɓe ni, ta ɗan farfaɗo, ta zo ta taɓa masoyanmu na wani tsallake can Nijar, ta zage su, ta ci musu mutunci. To wannan abin duk ban ji daɗi ba. A daina wannan rayuwar. Sannan ba wai overtaking na mata ba, zama ne dama na amana. Ita kuwa zama ne na son abun duniya, na kwaɗayi da kuma zalunci. Don akwai abin da ya taɓa ni a zuciyata. Amarya kuɗi ta bayar wanda ba sai na faɗe shi a media ba, masu yawa. Haka ta cire miliyoyin kuɗi ta siya ta sa na wannan na bikinta da kuke gani fari suka yi shigan farare farin alkhairi. To kaga wannan cin amana ne.
Ana ta cewa wai kin zo kawai kin kori uwar amarya daga gidanta, kin mata hayaƙi fidda na kogo.
Au, dama da wata uwar amarya bayan ni? Ai kaga ni ce uwar amarya, ni ce uwar ango. Duk na gaya maka a baya in baka manta ba, mutane na ne.
To mu ajiye wannan batun a nan. Kasancewar ki za a ce miki kusan uwa a cikin masu amfani da kafafen nan na TikTok da kuma masana'antar Kannywood. Hasali ma taken ki shine jakadiyar FKD. Akwai rigingimu da aka yi a baya wanda za ki ji sunan ki yana yawan fitowa a ciki. Wasu a gefe na cewa wai kamar kikan yi amfani da damar ki ko amfani da jami'an tsaro ko wani abu akan wasu da kuka samun saɓani akai. Me za ki ce akan wannan?
Kaga ai duk inda babba yake babba ne, ba ka ɗaukan doka a hannunka. Sannan ba a kaina ba ko a kan wani, nakan ba da shawara kada a ɗauki doka a hannu. Akwai hukuma. So wannan dai ba ta maganar ake ba, magana ake ta auren Sayyada Sadiya Haruna da G Fresh Alamin. Mutane na ne, ko in ce ‘ya'yana ne.
Yanzu lokacin da ake ta irin waɗannan cece-kuce a dandalin TikTok, wace shawara za ki ba wa gabaki ɗayan masu amfani da dandalin?
To shawaran da zan ba su dai, duk wani abu da ake yi A stopping ɗin shi, a tsayar da shi haka. Sannan kuma harka ta TikTok, ina ba mu shawara mu rinƙa sanin me za mu yi, me za mu ce, sabida kai mai tambayar ma za ka ga akwai rashe-rashe da aka mana wanda ya girgiza duniya. Wanda in yau kai ne, gobe ba kai ba ne, in kana tunanin yanzu kai ne, anjima ba kai ba ne. Ina jan hankalinsu da su daina wannan faɗace-faɗacen. Mu ma a ƙuruciya ne muka yi shi, yanzu mun zama iyaye. So su yi koyi da abin da suka ga na gaba da su suna yi. Ba shi da kyau, su daina.